A wani yunkuri na tallafawa sha'anin ilimin boko a yankinsu na Tasawa, bayan wata gobara da ta abuku wacce ta yi sanadin konewar azuzuwa guda uku a makarantar sakandare CEG Tarwa Ira Yahuza a ranar Litinin 15 ga watan Fabrairun 2022, Daraktan General na Niger Telecom Isaka Jafaru ya ba da gudunmuwar bencunan zama guda 75 domin inganta rayuwar ɗalibai. Bikin karɓar tabulolin zaman ya samu halartar mai martaba sarkin Tasawa Mansur Kana Mai Gizo, magajin garin Tasawa Loli Inusa da sauran al'umma da ke jagorancin wannan makaranta da ƙungiyoyin iyayen yara. Ababen alkhairi na taimakon al'ummar garin Tasawa da kewaye waɗanda Isaka Jafaru ke yi a fili suke, shi yasa yake samun kalaman yabo da jinjina ga mutanen yankin.
Allah ya mishi wannan matsayi ya kula da bayan shi.
A kullun yaro zai rubuta wani abu suka yi shi zai tana da Isaka Jafaru.
Shi ma a nasa ɓangare, ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta a matsayin shi na shugabansu ya miƙa godiya.
Da sunan ɗalibai mun yi farin ciki ƙwarai matuƙa. Allah ya ƙara buɗi, Allah ya sa a samu masu ci gaba da taimaka ma ɗalibai wajen karatunsu, kuma insha Allahu za a yi aiki, za a yi karatu matuƙa dan dai a ga ci gaban CEG Trois Ira Yahuza ya samu.
Bayan ziyarar gani da ido da kuma tattauna hanyoyin da za a bi domin inganta wannan makaranta da ma sauran makarantun boko da ke fuskantar ire-iren waɗannan matsaloli, mai martaba sarkin Tasawa Mansur Kana Mai Gizo ya bayyana irin ababen alkhairi da DJ Isaka Jafaru ya yi da kuma fatan shi da ma saƙon shi ga sauran al'umma.
Ta hanyar shi Niger Telecom ta ba da gudunmuwar table guda 600 wadda mun ka cika hanyar ƙoƙarin al'umma, an ka samu dubu, an ka ba yara guda 3,000 da lakwal 30 dama su samu table ban. Gashi yanzu an taimaka mu ga CEG, ita ma yanzu yaran ta za su hawa table ban. Yanzu haka a lokacin da ke magana kuma har a gaba, watannin gaba, salkar jini da za a yi taimaka ma ɗan mulaci da shi, shi ke ba da shi. Shi ya ba da kuɗin, an ka ba da, an ka sa hannu, mun ka siyo, an ka kawo likita, ana taimaka ma maza da mata na ƙauye da na birni, na Tasawa da na kewaye. Haka ake son ɗa kowa ya nuna irin wanga ƙoƙari da irin wanga kulawa da irin wanga kuzari. Mu mun gode ƙwarai da gaske a matsayin mu na al'umma kuma a matsayin mu na uwayen yara. Alhamdulillah, bawan Allah ya saka shi hagu, mun gode ƙwarai da gaske.
Tare da fatan sauran mutane da suka samu irin wannan dama za su kama wa gwamnati don kawo tallafi ga al'umma kamar yadda Isaka Jafaru ke yi wa jihar Tasawa. Ƙarshen rahoton kenan, Mansur Sani, Almansur TV.